Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu bibiyar ma wannan kafa samu. In dai kana amfani da layinka na MTN, kamar yadda kuka sani, yanzu data ta yi tsada. Layuka, dukkanin layuka yanzu sun ɗaga farashin datar su, ta yi tsada, musamman ma MTN su ne suka fara ɗaga farashin datar su. To in dai kana amfani da layin MTN, yanzu zan nuna maka yadda za ka samu data 1.5 gigabyte, giga 1.5 a kan ₦200, kuma wannan datar tana yin tsawon wata ɗaya ne. Sannan bacin ita ma akwai wasu dabarun su ma da zan nuna muku. Da farko za ka shiga cikin dialer ka inda kake dannawa, kake in za ka rubuta namba, sai ka danna *312*88, sai ka danna hash. In ka sa hash, sai kai calling da layin ka wani MTN din da kake so ka sai data. Ka tabbatar da akwai ₦200 a cikin layin. Yawwa, zai nuno maka wannan gurin. Kun ga gashi nan da suka ce za su ɗau ₦200, za su baka kuma 1 gigabyte har da ƙarin 500 megabyte. Kun ga kenan 1.5 gigabyte. To a nan sai ka zaɓi namba ta ɗaya, one off purchase. Kuma gashi nan kun ga monthly plan, za ta yi wata ɗaya ne wannan data. Sannan hanya ta gaba akwai, kamar yadda kuka sani, ana amfani da *121# ana sayan data mai sauƙi, sai suka ɗauke ta. To yanzu sun dawo da ita. In kai sa'a kai dace, za su sayar maka da data mai sauƙi. Kun ga wannan na farkon nan bai fiye yi ba. Na biyun nan, ka zaɓi na biyu, data for me ɗin nan, in ka zaɓe shi za su nuna maka. Gashi nan, kun ga za ka iya sayan 200 megabyte akan ₦50. Ita ma tana yin kwana 14. Sannan bacin wannan ma akwai wannan *567#. Shi kuma wannan ba kowane layi suke yi ba, yawanci in kai dace ka danna, to za ka iya samu su baka datar. Shi ma ana samun datar MTN mai sauƙi a shi. Sai mun haɗu a karo na gaba. Da Allah mana sharing da yan uwa su masu amfani.